Assalamu alaikum wa rahmatullah. A jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a wannan channel na Arewa Teach mai albarka. A yau, kamar yadda muka fidda hoto, za mu yi bidiyo kan yadda ake wato banner, kamar yadda muka fidda samfuri a farkon bidiyon. So yayin yin aiki da wannan application, wannan haɗa banner ɗin, ana buƙatar application guda biyu. Akwai Background Eraser, wannan kenan, akwai Pixel Lab. So wayannan abubuwa guda biyun duk za mu iya searching a Play Store, kuma za mu iya samun wato su, kuma za mu ba da link ɗinsu a wajen comment na wannan bidiyon. So da farko za mu je mu Background Eraser kamar yadda yake, za mu buɗe cikinta, za mu yi selecting mai zaɓi hoton da za mu yi aiki da shi, wanda bari ya buɗe wannan hoton, shine za mu yi aiki da shi. So idan mun lura, za mu ga wannan hoton background ɗin shi baƙi ne. So na dama already na riga da na yanke shi. To kasancewa bana so ya ja lokaci ko kuma bidiyon ya ja time, ya sa na yi editing ɗinsa na samar baƙin background, yanda kawai in na zo a cikin Background Eraser, hanya mafi sauƙi kawai zan bi in samu background ɗin ya fita. So za ku yi selecting na hoton da kuke so ku yi kamar yadda na yi, sai mu taɓa wani alama na good, wanda shine zai kawo mana. So da yake na ce na canza background ɗin na mai da shi kala ɗaya, so hakan zai taimaka, zai bani damar da zan yanke wannan background ɗin lokaci guda. So kun ga daga nan ƙasa akwai abubuwan da ake aiki da su a cikin application ɗin, wanda suka haɗa da extractor, auto, akwai magic, akwai manual, akwai repair, akwai zooming. So wannan auto ɗin shi ne zan taɓa ya yanke mun dukkan hotuna ko kuma yanke mun wato, sorry, background ɗin na baƙin kamar yadda yake a nan. So bari in ɗan rage shi yanda zai. So zan ma duk yanda na yi dai normal ne kamar yadda na yi hakan nan, domin so muke kawai background ɗin ya fita kamar yadda yake haka. So bayan mun gama yankewa kamar haka, idan misali akwai wajen da muke ganin mun ɗan yi kuskure, mun ɗan shiga cikinsa kamar a nan wajen, so za mu iya taɓa repair a nan, sai mu, sorry, bari in taɓa zooming, sai mu taɓa repair kamar yadda yake haka, sai mu yi amfani da repair ɗin mu dawo da abin da muka goge kamar yadda yake haka. So sorry, bayan mun gama gyarawa, za mu taɓa alaman good ɗin nan na sama, wanda shine zai bamu damar da za mu yi saving na hoton kamar yadda yake a nan. So daga nan kuma aikin shi wannan application ya ƙare na wato wannan background, sorry, Background Eraser ɗin. So za mu koma kai tsaye ga aiki ga Pixel Lab. So za mu buɗe Pixel Lab ɗinmu kamar yadda yake a nan wajen. Za mu zo daga saman nan, nan dashi dashi guda uku nan inda nake taɓawa, za mu yi selecting, za mu taɓa image size kamar yadda yake haka. Za mu yi selecting na custom, za mu zaɓi banner ko kuma mu zaɓi adadin girman size ɗin da muke so mu yi aikin a kai. So ni na zaɓi banner ne saboda da ita na yi aikin. So bayan na yi selecting na banner, zan zo ne daga nan, zan taɓa A ɗin nan, sai in taɓa delete domin in goge rubutun nan. So bayan na goge rubutu, so zan zo nan wajen, nan wannan abun inda na taɓa shi ne zai ban dama in sa kala a wajen project ɗin da zan yi. Akwai colour a nan, zan yi selecting ɗinta. Daga nan zan taɓa wannan kala. Zan zaɓi kalan da nake so na sa a mazaunin wacce zan yi aiki da ita kamar yadda kuke gani. Idan misali za ka zaɓi kalar da ka ga dama dai kamar yadda na zaɓa, sai ka taɓa alaman good. So sai ka dawo daga nan ka taɓa wannan abu. Wannan ka taɓa shi, akwai nan akwai import kamar yadda muke gani. Wannan mun taɓa import shine zai bamu damar mu selecting na hoto. So daga nan ga hoton da na yi editing ɗin. So zan yi importing ɗin shi. So bayan na gama, zan taɓa alaman good. So zan yi zooming ɗin shi haka. So yauwa, so bayan mun gama, za mu zo daga nan mu taɓa wannan gun inda na sa ɗan yatsa na a kai, sai mu taɓa wani alama kwaɗo wanda shi ne zai riƙe mana shi, ko da mun taɓa bisa kuskure ba zai yi moving ba. So ko da yake bari mu ɗan rage size ɗin hoton.
Za mu taɓa shi, za mu taɓa hoton. Za mu zo daga nan akwai relative size, za mu rage relative size ɗin kamar yadda yake haka. So za mu bar shi 70, 45 kamar yadda yake haka, sai mu taɓa alaman good. So a wannan zai ba mu dama mu rage hoton kamar yadda muka yi haka. So daga nan za mu zo mu yi selecting na shapes. Gashi na yi selecting na shapes. Zan yi selecting na wannan shapes ɗin, sai in taɓa alaman good, sai in rage girmansa haka. So zan ja shi har zuwa ƙarshe kamar yadda na yi hakan nan. So zan zo daga nan, zan yi selecting na color, gashi a nan wajen. Zan kunna shi. Na kunna shi, za mu ga kalan ta zama jawur. So ya danganta, sai na yi selecting na kalar da nake so kamar haka. So zan iya selecting na kalar da na ga dama. In gradient ne ma zan iya zuwa na yi selecting na gradient kamar yadda yake a nan wajen. So zan bar wannan kalar haka. Bari in ɗan matso da ita nan. So yanzu na samu dama na sa kala. So za mu zo daga nan, za mu taɓa A ɗin nan, za mu zo mu taɓa text kamar yadda yake haka. So in text ya fito, za mu yi editing na text ɗin. Za mu goge wannan rubutun, sai mu rubuta abin da muke so. Misali, so sorry. Bayan mun yi rubutun, za mu zo mu ƙara size ko mu rage size ɗin kamar yadda yake a nan. Nan size ɗin nasu zan kai shi 100. So na kai shi 100. Zan taɓa alaman good. Daga nan zan dawo zan duba akwai wajen da aka rubuta AB font nan, zan yi selecting ɗin shi. Zan zaɓi rubutun da ya mun, sai in sa shi a wajen. Misali, ga rubutu a nan. Wannan Mimi font ɗin, duk wanda yake da Pixel Lab wannan rubutun akwai su. So zan yi selecting ɗin shi kamar yadda yake a nan wajen. So zan zo daga nan zan yi selecting na kalar da nake so in sa wa shi rubutun. Bari mu je akwai colour a nan, zan yi selecting na wannan. So zan zaɓi kalan da na ga dama ko kuma wanda nake da sha'awar in sa a jikin wannan background ɗin, a jikin hoton, sai in sa ta. Ya danganta, in misali ban ga zan kowanne kala na ga dama zan iya sawa. So wannan ta saje da ita, zan iya sa ta, sai in zo daga nan in taɓa stroke ɗin nan kunna shi. Na kunna shi ne zai fidda mun samfurin abun kamar yadda yake haka. Zan kuma iya sa shadow kamar yadda yake haka. So zan iya rage shadow ɗin kar ya yi girma da yawa, zan kai shi 50. So bayan na kai shi a nan wajen akwai spacing, zan zo in neme shi, gashi a nan. Zan yi spacing kamar haka ya zuwa 5. So zan bar shi haka. So zan ƙara taɓa nan wajen kamar yadda yake a nan. Zan taɓa wannan alama na wannan kwaɗon wanda shine zai ba da dama na riƙe rubutun kamar yadda yake a nan. So wannan ma zan iya wannan ɗin shi. Zan ɗan yi ƙasa kaɗan da wannan shapes ɗin da na yi. Yauwa, so haka yayi. Sai shi ma na riƙe shi. So wannan kenan. So yanzu zan ƙara zaɓen wani shapes ɗin kamar yadda yake a nan. Ga shapes na zaɓa, zan yi ƙara girman shi sai adadin yadda nake so kamar yadda nake yi haka. So zan zo daga ƙasa akwai radius, sorry, akwai radius ɗin, zan yi selecting ɗin shi zuwa 5 ko 10, bari in kai shi 10. So bayan na zaɓi radius, sorry, a wannan radius ɗin na stroke ne, tunda ba stroke na sa ba zan zo wannan radius na farko zan fara selecting. Zan sa size ɗin shi zuwa 10. So bayan na yi selecting zan zaɓi kala. So kalar da zan wannan ɗin kenan zan sa na background ɗin kamar yadda yake a nan haka. So zan taɓa alaman good. So daga nan zan zo ni zan sa mashi stroke. So stroke ɗin zan kai shi zuwa 4, sorry. So haka yayi.
So zan iya barin shi haka, zan iya ƙarawa a duk yanda na ga dama dai. So bayan mun kammala wannan, za mu zo mu rubuta sunan shi wannan wanda muka yi hoton nashi. Misali Aminuddin ko kuma Aminu Abubakar. So bayan mun select na rubutun, za mu zo mu zaɓi font na wanda muke so rubutun ya kasance. So zan zo daga nan, zan zaɓi rubutu mai ɗan kyawu wanda zai kamar yadda dai kuke gani. Za ku iya selecting dukkan wanda kuka ga dama. So mun yi selecting na wannan Aminu, za mu zo mu yi selecting na kalan da za mu sa a hoton. Za mu yi selecting na colour, za mu yi selecting wacce ta mana. So dama kyan samu wannan mu sa ja, ko kuma in ja ta yi bau da yawa za mu iya sirkawa. Za mu sa dai kalan da za ta zama cewan ta fita. So za mu yi selecting dai na kalar da muka ga ta mana. So zan ɗan yi expanding spacing kenan na rubutun kamar haka. So bayan mun gama wannan, zan yi copy na wannan rubutun, ga shi copy a nan. Na yi copy ɗin shi, sorry. So zan sa mashi background. So bari in cire background ɗin nan sai in canza kalar rubutun kawai yanda zai ɗan yi daban. Kuma wannan rubutun ma zan canza shi. Bari in sa mashi white da yake, bari in sa kalan background ɗin na hoton. So bayan mun sa, zan canza rubutun zuwa Mimi font ɗin nan. So bayan mun gama shi ma za mu zo mu yi selecting na stroke yadda yake haka. So yawa. Wannan zan ƙara mashi girma, Aminu Abubakar ɗin nan. Zan zo nan akwai B style, zan taɓa B ɗin nan, wanda rubutun zai ɗan yi girma. Sannan shi ma zan sa mashi background. So background ɗin zan ɗan rage shi kamar yadda muke. So wannan zan taɓa rubutun, zan zo daga nan akwai emboss kamar yadda yake, zan kunna shi, wanda shine za ku ga rubutun ya zama wani siffa-siffa kamar haka, kamar yadda muke gani. Zan bar shi zuwa haka. So ta haka ne za ka samu damar da za ka ƙirƙiri poster kamar yadda muka yi, kamar wannan kenan. Kuma idan akwai misali ƙarin bayani ko kuma wani abu da ake buƙata na wani sharhi ko ƙarin haske, za ku iya mana magana a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Tech. A bayan mun kammala, za mu zo daga nan za mu taɓa wannan abun domin mu samu damar da za mu yi saving. Akwai save as image kamar yadda yake haka. So mun yi selecting, za mu duba, za mu gan shi a gallery na wayanmu. A nan za mu dakata, sai mun haɗu a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Tech a kowane lokaci.